Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta'adin zumunci kashi na 46. Da faɗaɗa murmushinta ta ce, da kyau, kina aiki ne? Na ce a'a, takardata ta yi kyau, amma Ubangiji bai kawo mini sababin samun aikin ba. Ta ce kuwa aikin samu yarinya. Ta kalli Hajiyar da ta kawo mu ta ce a buga mata ofa. A kai ta women center mafi kusa da ita ta dinga koya yaran mu sana'a kitso da ƙunshi, haɗi da tattalin gida. Daga yau kuma na bata mukamin kwastin ɗin First Lady. Cikin farin ciki Hajiya take godiya a madadinmu. Ni kuma mamakin murna da take ta yi ne sandare da ni, domin dai na jima ban ga mutanen da ba su da bakar ta'adar kyashi da hasada ba kamar Hajiya mai magana da yawun matar gwamna. Baba ta shiga godiya ita ma, haka ni ma na shiga godiya mai yawa ina hawayen farin ciki. Na samu ɗaukaka ta sanadin sana'a. Hatta aikin da na samu arzikin sana'a ne ya janyo min. Alhamdulillah na dinga rattabowa babu sassautawa. Da za mu tafi aka zuba mana leshina da atamfofi da kayan yara fal leda, ga kuma kayan ciye-ciye da soyayyun nama. Sai da na nutsu sai na ga hadda material a ciki, kuma ta ce Hajiyar ta sallame ni. Murya na rawa babu ta ce ai babu wata sallama kuma. Ke riga kin nuna mana ke ɗin uwar kowa ce a wannan jihar. Allah ya kare ki, ya ɗora mijinki akan magauta, ya dawo da arziki, ya kuma shirya muku zuri'a. Cikin jin daɗi take faɗin amin amin. Har gida Hajiyar ta kawo mu, ta shigo ta huta. Kafin ta bar gidan, sai da baba ta zayyane mata matsalar da muke ciki akan lamarin Tijani. Ta kaɗu ƙwarai da gaske, sannan ta ce mata za ta shigar da magana gaban First Lady da izinin Ubangiji. Ta ajiye envelope tana cewa ga albashinki na farko na kwastum ɗin matar gwamna, kafin kuma ki fara karɓo na gwamnati. Cikin satin nan zan kawo miki ofa ɗinki har gida. Na dinga yi mata addu'a fatan alkhairi da godiya mai yawa. Ta karɓi takarduna ta tafi da su. Kwanaki 3 ta dawo mini da ofa kamar yadda ta yi alkawarin kawo mana har gida. Sannan women center ɗin unguwarmu aka tura ni. Wani abin burgewa sai weekend ne aikin nawa. Ga albashina da tsoka ba laifi. Sati na zagayowa muka tafi wajen Tijjani muka yi masa bayanin halin da ake ciki. Ya yi murna, ya yi mana fatan alkhairi. Ya sake jaddada mun bai yarda na dinga zuwa gidajen mutane ba. Gidan gwamnati kawai ya amince, shi ma sai tare da baba za mu je. Da girmamawa nake cewa to, domin ya samu nutsuwa. Nema kuma bana ƙauna abin da zai ɓata masa rai. Dan a yanzu na gasgata bayan iyayena babu abin da nake so a duniya irin Tijjani da iyayensa. Hatta uwarsa da ‘yan uwansa ina jin su daban a duniyata. Ganin ya amince, na ce baba za mu je Toro don na kai wasu baban murna su ga ofata. Ta ce hakan ya yi. Washe gari kuwa muka tafi Toro. Murna kan murna baban murna yi. Ya dafa kaina ce na san za ki yi albarka ya bi. Na sani akwai babban al'amari a tare da ke. Na sani za ki ɗaukaka. Alhamdulillah. Ubangiji ya fito mana da Tijjani. Allah ya shirya miki zuri'a. Allah ya sa albarka a cikin komai naki. Yadda kike tsaye a kaina da iyalina, Ubangiji ya tsaya miki ke da iyalinki fiye da haka. Asiya ke kaɗai gayya ce a gidan murna. Na yi ƙasa da kaina ina hawaye, ina jin rashin Tijjani ne cikas ɗina. Amma babu abin da ban samu ba na rufin asiri a duniyan nan. Kankace meye wannan, sai na fara tara kuɗaɗe masu nauyi, domin dai ban fasa yin lalle a gida ba. Duk wata albashi biyu nake ja. Ga wanda gwamnati za ta bani, ga wanda ake bani a envelope idan na je gidan gwamnati na yi wa madan da iyalinta kitso da ƙunshi. Ba na taɓa su, dan da har yau ya Aliyu bai taɓa yin lakwalakwa da abincinmu da kuma kula da yara ba. Iya na lalle da ƙunshi ne nake hidimar da nake yi, domin so nake yi ne yau baban murna ba za ta ban mamaki. A hankali alherin da ya same ni ya fara shiga kunnuwan mutanen gidan murna. Nan da nan aka fara cece kuce. Ko a biki aka taru, sa'anninmu da na yi musu zarra za su yi ta sakin baki a gaban Nazira suna cewa wai ai yanzu na zama 'yar siyasa. Ba kuma siyasar ce abin kaico ba. Manyan mata ne suke ɗauka ta muke sheƙe a yarmu. Ta ya za a ce wai matar gwamna nake yi wa ƙunshi? Wace ce ni? A wani karatun da bai fi cikin cokali ba. Dan Nazira na haƙuri tana tanka cikin daɗin rai tana fahimtar da su. Har ta shiga yin tashin hankali da duk wanda zai soke ni. Hatta yaran ɗakin inna, ƙananunmu kenan da a yanzu suke ‘yan mata, matuƙar suka ji wani abu ya soke ni, sai dai a ji ana gwabza faɗa da su, tunda cewa suke karuwanci nake yi. Gaba ɗaya ‘yan ƙofar mu babu wanda za a taɓa su ƙyale a yanzu. Gana haka sai aka koma faɗin cewa wani nake musu huɗu ba, tunda ni ma hakan nai. Sannan na mai da dukkanin ahalin babanmu agwagi, sai abin da na ce tunda na fi su kuɗi. Da ma sun san kuɗin na da ake fankama da shi na ƙazanta ne.
Sannan mugun ƙullin da yake raina ne yasa aka gane mijina dilar ƙwaya ne. Da na zauna na nutsu sai na gane tabbas wata ƙiyayya ba ta da dalilin yinta. Mafi yawa hasada ne da ƙyashi, ba kuma zai yi kowa ya so ka ba. Babbar godiya da nake tsananta yi, ban taɓa zuwa gidan Marina na tsuguna a gaban wani na ce taimake ni ba. Duk yadda aka yi mana aure don a kasara ni, sai Ubangiji ya kishi na. Wahala kam na shata, amma ba mai yawa ba ce. Sannan Ubangiji ya min rufin asiri irin wanda ko 'ya'yan mazan gidanmu ba su same shi ba. Mafi girman ni'imar da Ubangiji ya min ita ce ta lafiya da kuma sana'ar hannu. Ya kuma bani haihuwa, ya sake bani mijin da yake tsananin sona. Bugu da ƙari ina cikin waɗanda Ubangiji ya musu gata irin na gamdakatar na girma da iyayensu guda biyu. Wannan kaɗai babban ni'ima ce a wajen bawa. Domin ko da ban san zafin rashin iyaye ba, Allah ya sani ina matuƙar tausayin wanda iyayensa suka rasu, domin al'amuran da suke fuskanta mai tsananin gaske ne. Kaga masu iyaye suna samun tagomashin addu'a, suna samun tallafi, suna zuwa su hira da su, domin sun san za su ɓoye musu damuwarsu. Saɓanin waɗanda ba su da su a raye, sun dinga tiritiri da matsalar da ta dame su kenan saboda gudun za a fantsama matsalarsa a duniya. Da na tattara waɗannan ni'imomi sai na ga ba zai yi kuma a ce kowa ya so ni ba, ba zai yi kuma na ga yadda nake so ba, tunda suna rayuwa ce, kowa da irin ƙalubalen da zai fuskanta a duniyarsa. Sai na gamsu ƙalubale na rufe Tijjani da aka yi. Yana rayuwa babu miji tsawon shekara guda, sai kuma rashin soyayya daga dangi da rashin haɗin kai a tsakaninmu. Na numfasa na ce alhamdulillah, Ubangiji ka mun komai, Allah ka fito min da mijina. Ubangiji ka sanya soyayya da tausayi a zukatan ahalin gidan Marina gaba ɗaya, domin na riga na gaji da gutsiri tsoma wallahi. A haka bikin su Ikilima ya taso, ta ko ina ba ni da sukuni, domin da na faɗa mai ɗakin gwamna za a yi auren ƙanwata, tana buɗe baki sai cewa ta yi mu je tare da Hajiya, na zaɓi gado da kujeru da kayan ɗaki, komai da komai za ta yi. Allah ya ɗora mata sona da tausayina, musamman yadda na bata labarin tabbas Tijjani share aka masa ba halinsa ba ne. Kuma ta yi min alƙawarin za ta fito da shi, amma ba tashi guda ba, na saurare ta. Da haka komai na garari aka siya a Ikilima. Har Tora kuma ta tura Hajiya ta kai kayan abinci gidanmu, ta ce a hidimar biki. Ganin yanayin gidan namu ya sa Hajiya ta sake buɗa min, a dalilin yadda ta ga gidan namu na masu ƙaramin ƙarfi ne ainin. Idan na zauna sai na ta ambaton Ubangiji domin ya mini komai. Mafi jin daɗi ta yadda ni ce sanadin haɗin kan 'yan ƙofarmu. A haka aka yi bikin cikin rufin asiri. A cikin Bauchi ya gidansa, ba nisa da General Hospital ɗin da yake aiki. Ba a jima ba aka kawo baban biyu asibiti wai ba shi da lafiya. Kwanaki 2 na fahimci dan yana da hanya ne har aka fito da shi. Banda hakan, ai za a iya ba shi magani a sick bay ɗin kurkukun. Ya Aliyu ko ya saka aka ba shi ɗaki a Amenity. Yayin da ya Ammar ya yi kane-kane, shi ne jami'in da zai zauna da shi a madadin ma'aikatan gidan yarin. Da haka da rana a nan muke yini, da yamma mu tafi da su baba. Da daddare kuwa ya Aliyu zai zo da kansa ya ɗauke ni da abinci mu tafi. Ba zan dawo ba sai da safe. Dan ina jin kunya baba har na matse na ci gaba da harkar gabana tunda bata taɓa ce min komai ba. Ko ta bi ba a san kwana da nake a asibiti. Ragowar kayan daka na sirrin tsirrai da aka siya a Ikilima su ne ta sha. Muna kwance akan bargon da na shimfiɗa akan tabarma tun da gadon ya yi mana kaɗan. Ya ce, kina shan maganin kuwa? Na ce, na kai wata ina sha. Da yake an ɗora ni akan maganin da zai taimaka mini wajen conceiving. Ya saki ajiya zuciya ce, Allah ya sa satin da na yi addu'a mu ta cika. Gobe zan koma kin sani. Wato albarkacin Ammar na yafe babu Maryo. Asiya Ammar mutum ne. Kullum sai ya kai min abinci. Wancan satin na nuna masa ina son yi min alfarma ganin iyalina na kwana ɗaya. Ina rufe baki ya ce min na fara zazzaɓi. Zai yi ƙoƙarin da za a kai ni asibitin waje, daga nan sai ki zo. Ki ga irin haɗarin da ya runguma saboda ya faranta mani. Tunda idan aka gane shi za a iya sallamarsa daga aikin. A ce ya ci amana aikinsa. Ki ga yadda ya ba mu sati a maimakon kwana ɗaya ko biyu. Na numfasa na ce ni ma na yafe mata. Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Ya ce amin. Allah ya sa kin harbi little. Na rufe fuskata a ƙirjinsa. Washe gari kuwa aka sallame shi. Yana kallon yadda aka tafi da shi sai kawai kuka ya ƙwace min. A dalilin baba tana gida saboda yara. Aliyu ya dinga bani haƙuri yana cato da baki samu damar ganin sa ba fa. Sati guda fa ya zo ya miki. Haba dai ya bi. Ki yi haƙuri, komai zai wuce. Watanni 2. Ana cikin haka kwatsam gwamnatin tarayya ta rage lakcarori cikin ikon Ubangiji har da ya Jabir aka sallama. Gaba ɗaya mun ji babu daɗi musamman da yake ya tara iyali. Dan da amaryarsa ma yaranta biyu. Mai jida na da biyar domin haihuwa take akai-akai kamar da gayya.
Zaman Kaduna ya gagara tunda dama a kwatas yake, kan dole ya tattaro ya dawo Toro. Na tausaya kuma na ji babu daɗi. Dole aka haƙura tare da fatan Allah ya kawo ta damar. Baban tsakiya ya dinga faɗin sa hannu ne, kuma a cikin waɗanda yake zargi har da baban kasuwa, domin ya ce ai tunda Jabir ya ƙara aure yake ta tsiyacewa. Tabbas hannu aka saka masa. Yayin da baban kasuwa da ahalinsa suke murna hakan da ya sami yaya ji, tunda sun tafi a cewar Jabir yana fifita amaryarsa akan mai Jidda, wadda take ‘yar uwarsa kuma uwar ‘ya'yansa. To yanzu sai ya rashin mutunci su gani. Daga baban tsakiya har baban kasuwa kowa so yake a ce baban murna a bayansa yake. Har yau ɗin nan sun fi shi kuɗi, amma ya fi su gata da rufin asiri. Domin a yanzu yana fita wajen sana'arsa saboda sabo da kuma miƙe ƙafa. Amma duk watan duniya sai mun ajiye abincin da za a ci a ƙofarsa da kuɗin cefane. Hatta sabulun wanki da na wanka da zai ba iyalinsa mun ɗauke masa. Haɗawa muke daidai gwargwadon ƙarfin mutum. Ne ce shakundum. Haka da suke gani kuma sai kowa a cikinsa yake son ya shige masa, ya soki ɗan uwansa a gabansa. Shi ko baya biyo kowa a cikinsa su hirar wani, amma ya karɓe su da fuska afuwa da sassauci yake mu'amalanta su. Tunda babu abin da Ubangiji bai masa ba. Jahilci ne ka ce za ka rama sharri da sharri. Baƙar ta'ada ce ka ce za ka maimaita wani irin kuskuren da aka yi maka, musamman akan zumunci. Matuƙar ana son gyara, matuƙar ana son ci gaba, to a bar baƙar ta'adar riƙo da ƙullaci. Afuwa da yafiya yana kawo soyayya da maslaha a tsakanin jini guda. Tashin tashina ko yana dawo da gaba da ƙiyayya juna. Allah dai ya yafe mu gaba ɗaya. Zaune nake kusa da baba yayin da Anas yake kan kujera, sai Hanif suna ta dabdala a jikinsa. Baba ta kalle shi ta ce, kai bana son iskanci, ka ji ko? Da wasa kake ko da gaske kake wannan maganar? Da murmushi ya ce, wallahi ta makance baba. Ga mamakin mu sai baba ta fashe da kuka tana faɗin, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Ni dai ka shaida na yafe mata. Anas ina roƙon arzikinka ka yafe mata. Addu'a da kai mata cikin fushi ne Ubangiji ya karɓa. Ka yi haƙuri. Yau na sake gasgata a guji addu'a wanda aka zalunta, musamman idan ya ta cikin fushi da neman agajin Allah. Nan da nan ya ce na yafe mata. Ko yanzu idan ta ya buɗe zan yi murna. Idan bai buɗe ba kuwa Allah sai ya zame mata kafara. Amma ai ko yanzu ta ga ƙarshen sharri. Tsofe-tsofe da ita ta yi mini baƙin sharri irin wannan. Haba, wannan duniya cike take da ruɗani. A ce wai jininka bai ƙi ka tozarta kai baƙin ciki ba? Ta share hawaye tana faɗin babu wanda zai mori zumunci sai wanda ya haƙuri ya haɗiye komai, ya yi sassauci kuma ya yi afuwa. Zumunci da kansa ya roƙi zati, ya ce Ubangiji ka jefa wanda ya yanke ni cikin wuta, Ubangiji ka tsananta wanda ya tsananta mini. Kuma a take Allah ya karɓi addu'ar zumuncin. Shi yasa Annabi ya ja kunnen mu akan zumunci. Hatta maƙoci da aminin iyaye sai da Annabi ya ja kunnen mu akan su, bare kuma wanda nasaba ku guda. Akwai buƙatar mu ninka haƙuri da kawaici, haɗi da yafiya. In ko ba haka ba, gaisuwa ma sai ta gagara a tsakanin jini guda. Ya saki ajiyar zuciya, ya ce da dukkanin zuciyata na yafe mata, na yafe wa kowa, Allah ya ci gaba da dafa mana. Ta ce amin, na gode Anas, na gode da ka yarda da magana ta, Ubangiji ya ma albarka. Ya ce amin Hajiya Baba tamu. Juma'a da yamma muka yi Toro, muka tarar da Babu Maryo zaune a ɗakinta, jikin ras, ido kuma gwara-gwara amma ba ta gani. Faɗi take na rantse bakin Anas ne ya kama ni. A yi wa ma'aiki a kira mini shi, wallahi ya fi ni gaskiya. Hauwa ki yafe min, ki roƙa mini afuwa a wajen Yabi da Tijjani. Take ce da kuka. Na matsa kusa da ita na ce babu ki yi haƙuri, ban ƙullace ki ba, na kuma yafe miki. Na ari bakin Tijjani shi ma na yafe miki, Allah ya baki lafiya. Baba ma tana kuka ta riƙe hannunta ta ce sannu da ibada Maryo. Tuni na yafe miki, babu komai a zuciyata game da sha'aninki sai alheri. Allah ya yafe mu gaba ɗaya kuma ya gajarta miki wahala. Sannan Anas ya yafe miki tuntuni. Zan kuma kira miki shi don ki ji da kunnenki. A take baba ta kira ya Aliyu, ta ce ya bar komai gobe ya zo ya ɗauke su zuwa asibiti a duba ta da kyau. A Toro baba ta ban mu suka nufi asibitin Jos tare da ya Aliyu da kuma ya Ammar. Dama Nasiba a can take aure, da haka babu matsalar abinci. Kamar jira jikina yake na zo Toro, ai sai kawai na hau wani irin zazzaɓi zazzaɓi. Haƙwara na har haɗuwa suke. Ga azabar ciwon ƙasusuwa. Sai na ji kamar ana ƙwanƙwasa mini jikina. Kullum jiki sai daɗa rikicewa yake. Amai ya tasa ni a gaba. Ba dama a ɗora tukunya yanzu zan fara amaye-amaye. Hankalin iyayena ya tashi, da yake yanzu mama ta haƙurƙurtar da zuciyarta ta daina tsiyataku. Aka rasa me za a ce min. Dan da alamu ƙarar na bai shiga ciki sun bayyana min.
Gogo ta rasa me za ta ce min. Sai da dare yayi, ta yi gyaran murya bayan ta gama danna mini jiki. Ta ce, "Yabi, alamun shiga ciki nake gani a tare da ki." Sanin a cikin zulumi take, ya sa ban tsaya noƙe-noƙe ba. Na ce, ni ma ina kyautata zaton shi ne gogo. Ta hau salati ta ce, "Cikin haihuwa fa Yabi." Na ce, shi fa gogo. Ta ɗauki sabon salati ta ce, "Ta ina kika samu ciki Yabi? Na san dai da ikon Ubangiji ba za ki ashararanci ba. Ina kyautata miki zato." Na saki ajiyar zuciya. Gashi ina jin jiki. Ina nishi na ce, na gode da kyakkyawar shaida gogo. Daga haka na kulle bakina a dalilin yadda nake jin tsananin kwankwasa da duka jikina yake. Kan dole ta tashi ta ɗauro alwala ta tada sallah. Ganin bata samu nutsuwa ainin ba, ya sanya bayan ta sallame na ce, "Gogo, zaton da kike kyautata mini tabbas hakan ne, kuma haƙƙon ciki ne. Idan baba ta zo ki tuntuɓe ta ki ji me za ta ce akan haka." Ta zuba min ido ta ce, "Yabi, a gidan kurkukun kika yi ciki ko a ina?" Na fara nishi ina faɗin, ki bari ta zo mana. Ni ba iya bayani zan yi ba. Don Allah ki zo ki ci gaba da matsa min ƙafafuwana. Ta sake ɗaukan salati tare da tafa hannu. Sai na nato iko sai lillahi take. Sai ta yi shiru, sai ta sake zabura ta ɗauki salati tana faɗin, ƙwarzaba da jarabar yaran yau ta kai ƙurewa. Ni Asma'u ina kallon zamani. Akan dole ta ci gaba da min tausa. Tana yi tana hirji domin ta shiga mamaki mai yawa. Da safe da baban murna ya shigo duba ni, a sanye ta ce, ciki ne da Yabi Alhaji. Babu ɗare ce, masha Allah, ai rabo ba ƙaramin al'amari ba ne, Allah ya raba lafiya. Ta yi galala, ta ce, Alhaji na ga baka kaɗu ba. Ya murmusa ce, kaɗuwar me zan yi, bayan na gasgata Yabi kamar yadda na gasgata yunwa cikina. Ita ta san yadda ta haɗu da mijinta. Tana da miji, kuma dan na ganta da ciki sai na bi ba'asi? A kan me? Ta ce, to ai kowa ya san baya nan, sai kuma a ganta da ciki? Kana jin yadda ake ɗaura mata maganganu haka siddan, ina kuma a ganta da ciki? Ya ja tsaki ce, idan har kika daka ta baƙaƙen ta'adodin jama'a, babu abin da zaki yi. Ya miƙe yana cewa sannu, Allah ya raba ku lafiya. Ya sa kai ya fice. Satin su babu biyu sannan suka dawo. Cikin sa'a ido ɗaya ya buɗu, ɗaya kuma ya mutu. Aka yi murna da ya mata barka da arziki da ta auna. Baba tana zaune a ɗakin gogo yayin da nake kwance akan ƙaramin gado. Na samu sauƙi amma jikin babu ƙwari. Gogo ta ce, ikon Allah, ya bi dai ciki ne da ita. Ta ɗauke ka ta ce, ke dai kina da neman magana. Ina dalilin wannan tuya da kike yi ne? Na san da shi tun kafin mu zo. Gogo ta sake cewa, ikon Allah sai kallo. Abin ne yake ta dafa ni. Wato kin san komai ke. Shi yasa ta ce idan kin zo na ji ta bakin ki? Baba ta miƙe ta ce, sai ki ke kaɗai. Ina dalilin bin wannan diddigi haka, mace da mijinta. Da mamaki gogo ta sake cewa, to wai a kurkukun? A ina suke haɗuwa ma ni ma'u? Baba ta fice tana faɗin, a'a ni ma dai ban sani ba, sai ki tambayi mijin nata, tunda ita kin saka ta duk ta kurkurce da kunya. Tunda ke sai a girman ki zaki ɓaci da magana, sai ki je ki gano shi ki tambaye shi yadda aka yi aka haihu a ragaya. Ta fice da sauri. Haka muka sake shafa sati 2. Ya Aliyu ya zo ya kwashi yara, tunda ba tafiya zami ba to ba za su yi asarar karatunsu ba. Na kuma gane baba tana son ta zauna da dada, a dalilin ta damu da larurar da ta samu autarta. Sannan a hankali na fara warwarewa, matan gidan sai nan suke yi da ni. Mama da kanta sai ta tambayi abin da zan ci. Na tabbata ta daɗe da ajiye makamanta, amma yadda nake tiritiri da riƙe gidan ya ƙara mini ƙima ƙwarai da gaske. Ahalin gidan ne dai idan muka haɗu ko idan na fita da nufin zagaye, ake bina da kallon ƙurilla da tuhuma. Yara ba sa iya ce min komai, amma da kunne na jiyo matan su baban kasuwa da na tsakiya suna gulma ciki ne a jikina. Suna faɗin iyalin Tijjani ba ta yi shashanci ba, ai a yi mamaki. Irin fasadin da ya a doron ƙasa, ai sai kurum. Na yi kamar ban ji ba, domin a yanzu da nake fama da rashin baban biyu, menene ma ba zan yi haƙuri a kansa ba. Baban tsakiya kuwa fama yake da ciwon hawan jini, a dalilin mafi yawan 'ya'yansa sun kan gari. Dama dai Jabir ne mai ɗan dama-dama. To a lokacin da yake dama-dama, bai bari ya taimaki kowa ba, domin ko ni a farko-farkon rufe baban biyu, idan ya tura min kuɗi sai ya ce min ba sai an ji ba. Don haka mafi yawa yanzu ba a taimakonsa ko tausayinsa, domin a lokacin da ya samu babu wanda ya more shi. Sai aka yi mutuwar kasko. Shi kuwa baban kasuwa manyan 'ya'yansa guda biyu na farkon mata ne, Amina sai mai Jidda, kuma dukansu a yanzu kowa fama take da gidanta, bare ta taimaka mishi. Gara ma mai Jidda yanzu ne babu ta same su. Aminu na ukun sa'an Anas ne yanzu suke tasowa. Gaba ɗaya rayuwa ta yi juyin waina. Baban murna da ake ganin babinsa a yanzu ya fi su rufin asiri. Abincinmu ya fi na ƙofofinsu. Ba kuma kuɗi ba, a'a, 'Ya'ya ne suka taso, muka hutar da shi fafutukar rayuwa. Har yau kuma idan baban murna ya samu damar da zai yi mana wasiya, sai ya ce mu zama masu afuwa da manta sharri, mu kuma riƙe alheri komai ƙanƙantarsa. Kowa ya kai masa sai ya ce ba jarumta ba ne faɗa a tsakanin 'yan uwan juna. Ba kuma tsoro ba ne idan kai mai gaskiya ka janye ka barwa wanda ya karkace. Maslaha ce da takaita rikici. Har ila yau ba imani ba ne ka yi fatan ganin wani ya shiga mummunan yanayi duk yadda ya zalunce ka kuwa. Mafi yawan sakayya yanzu tun a duniya Ubangiji yake fara yin ta. Matuƙar kana da gaskiya, baka nufi kowa da sharri ba, to sai ka ga alheri komai daren daɗewa. To ai dama idan baka da wadatar zuci, komai tarin arzikinka a matsiyaci za a riƙa ganin ka. Amma idan kana da wadatar zuci, gashi dai babu, amma asirinka zai kasance a rufe. To, baban murna sai mu ce Allah ya ƙara girma, Allah kuma ya ƙara rufin asiri. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.